بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 1 ga watan 5 shekara ta 1440 hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan 1 shekara ta 2019 miladiya. Darasi na 11 a cikin tafsirin Suratu Maryam. Za mu tashi akan aya ta 61 a cikin wannan sura mai albarka, yanda Allah madaukakin sarki yake magana akan aljanna ko? Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب، إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما، ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Na'am.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah madaukakin sarki yana ba da labari dangane da aljannar waɗanda suka tuba daga zunubansu, suka nemi afuwa akan laifukansu, yanda Allah ya tanadar musu da aljannar da za su shiga. Ita ce jannati adin. In an ce adin a larabci ana nufin iqama, aljannar zama. Me yasa aka ce aljannar zama? Dan an shiga ba a fita. Allahu akbar. Jannati adin, jannatu iqama, gida ne na zama. Allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib, wanda Allah mai suna ar-rahman yayi alƙawari wa bayinsa na tanadar musu wannan aljanna bil ghaib, wato bi zahiril ghaib. Ba su ganta ba, amma an gaya musu akwai ta, kuma suka yadda. Wallahi mun yadda akwai aljanna tabbas. Abin da ake nufi bil ghaib, ma'ana hiya min al ghaib. Aljannan nan fa tana cikin gaibu, irin gaibin da Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib. Bayan Allah su ne masu imani da ghaib. Sun yi imani ba su gani ba. Wa zalika li shiddati iqanihim wa quwwati imanihim, saboda tsananin yaƙininsu da ƙarfin imaninsu. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, lalle wa'adin Allah shine alƙawalin Allah. Ma'tiyan wato kasantacce ne mai zuwa, ba abin da zai hana shi zuwa. Wannan wato ana daɗa ƙarfafa mana cewa Allahu la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari, wala yubaddiluhu, kuma Allah baya canja shi alƙawarin. Kamar yadda ya ce innahu ko kana wa'duhu maf'ula, kana wa'duhu maf'ula, wa'adin Allah wato abin aikatawa ne, kasancecce ne, la mahala. Abin da ake nufi da ma'atiya, wato ana nufin bayin Allah Masu tafiya ne za su je wa wannan gida, shine ma'atiyan, anna ibadahu sa'iruna, masu tafiya ne ilaihi wa sayatunahu, kuma da sanu za su je gidan wannan aljanna. Ka iya cewa ma'atiya ka fassara shi da atiyan, wa'aduhu ma'atiyan, yani wa'aduhu atiyan, alkawari ne da zai zo maka dole. Allah ya ci gaba da bayanin abin da ke cikin wannan aljanna. La yasma'una fiha lagwan, ba sa jin wato a cikin wannan aljanna babu wani zance yasasshen zance, shine lagaw. Ba a taɓa jin maganar banza a gidan aljanna sam. Zancen kirki ake ji a gidan aljanna. Laisa fiha kalamun saqit, laisa fiha kalamun tafe, magana karantacciyar magana wanda bata kai ta kawo ba, babu. Illa salama, ba abin da za su ji sai dai su ji ana salaman salama, aminci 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 aminci. Ka ji zagi aljanna? Ka ji cin mutuncin wani aljanna? Ka ji da wani aljanna? Ka ji bakar magana da za a yi wani aljanna? Babu. Wallahi ba ka jin komai na ɓatanci, kuma bakinka ma ba zai iya buɗewa ya gaya wani ɓatanci ba. Amma a duniya kam sai dai ka toshe kunnenka, ko ka toshe ma wani zai ce buɗe sai an gaya ma. Aikin kenan. Da kanka za ka sayi batir ka sa wa rediyonka, da kanka za ka sayi batir ka sa wa rediyonka, ka kunna ƙarya, ka kunna cin mutuncin mutane. Akwai shirin da kun riga kun sani kawai zuwa ake ana kiran mutane ana cin mutuncinsu. Ka ji ka more saboda wani ya je ya cashe wani. Kuma ƙasar nan ba wanda aka bari. Waɗanda aka san suka fi kowa daraja a cikin al'umma su ne malamai ko? To akan iya sayan fili a gidan rediyo a ji a zagi malami, kuma lafiya lau, ba abin da zai faru. Shi ba wannan aikin sai karantar da mutane, ya ce abu Allah, abu manzon Allah. Amma tun da ya yi wa'azi ya faɗi abin da wane da wane ba sa so, to wani zai sai fili ya je a ci mutuncinsa, ko a masa sharri, ko a masa ƙage, ko ai kaza, ko ai kaza. Allah kiyaye. To a cikin gidan aljanna dai ba a jin wata yasasshiyar magana. Allah ya daɗa cewa walahum rizquhum fiha, yan aljanna suna da arzikinsu a cikin gidan aljanna bukuratan wa ashiya, safiya da maraice. Safiya da maraice za a ta bankaɗo musu arziki. In an ce arziki komai. Allahu akbar. Da safiya gashi nan, lokacin yammaci gashi nan. Duk lokacin da mutum ya so wani abu kawai zai same shi. Abu Huraira yake cewa manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wa sallam, mutanen farko da za su fara shiga aljanna, jama'ar farko da za su fara shiga aljanna, za ka gansu da haske malam kaman wata lailatul badr, wata lokacin da yake daren haskensa. Yace la yatamakhatuna fiha, ba sa fitar da majina da miyau a cikin gidan aljanna, daidai da ka tub babu, kacau atishawa ka zubar da majina babu. Akwai kuma bakin, akwai haƙorin, amma ba a zubar da majina. Hanci yana yoyo yogo yogo, babu. La yataghawwatun, a ci a ƙoshi a sha, amma wallahi ba a zuwa bayan gida. Yau ai bayan gida gidan kayan wari ne, babu. Duk abin da zaka ɗiba a gidan aljanna Allah shi ya san ya zai fitar da shi. Amma magana tsuguno dai na bayan gida ba shadda ba masai. Ka ji fa kai, zubi za ka yi ta yi kawai, a san yadda za a fitar da shi.
Nan ku a duniya ko mota ce dole sai an mata salansa. Ai ƙwarai da gaske. Dole in an taka ta ta fitar da wani abu ta waje, shine zaman lafiyarta. Yawwa. Dan in mota ka ta toshe ma ba za ta tafi ba. To mu ma shi yasa aka yi mana salansar ai. Sai da salansa ai ƙwarai kuwa. Ai Allah shine maganin mutane. Kana gadaran kana mulki, kana sarauta, kana waye, kai wane ne, kai wane ne, zaman ka ba a gani, tashin ka ba a gani, ko ku ne kaza, kuna ana wani jiniya gafara, ana doddoke mutane. Bari gudawa ta rutsa shi. Wallahi tallahi. Ko ina ne sai an tsaya a ce a ba da guri. Kai dan ma Allah yana rufa mutane asiri. In Allah ya ga dama ba sai an zo tsakiyar taro ba, ya sa cikin naka ya kulle ya lalace. Ka tashi daga nan zuwa can wallahi sai gagara. Sai dai kaga mutum ya tashi da goko, wallahi mutum zai tashi. Allah yana rufa mana asiri. To duk aljanna babu wannan kayan ƙazanta. Kwanukan da ake ɗiban ruwa ake sha da wanda ake ci duk na zinari ne. Ga turare. Gumin 'yan aljanna, gumin su ma turaren miski ne. Ruwan gumin su idan ya zuba, wallahi malam yadda ka san ruwan turare ƙanshi yake. Shine wa rashuhumul misk. Kowane ɗaya daga cikin su manzo Allah ya ce lahu zawjatan, yana da mata guda biyu na gidan aljanna. Amma wannan matan ba irin na duniya ba ne. Yace yara mukha saqiha min wara'il lahmi, wato ɓargonta, ɓargon matar aljanna. Kaga ɓargo a cikin ƙashi ne ko? To naman jikinta transparent ne. Ta namanta kake hango ɓargon yana gudana, yana zuwa yana dawowa. Kyawawan mata garau. Wallahi tallahi. Kaji. Ƙera su Allah yi. Allah ya ce ƙera su na yi. Ka san an ce ka wannan ta ƙeru ko? To Allah ce inna ansha'nahunna insha'an. Ja'alnahunna abkara. Yace mun ƙera su ƙerawa, muka halicce su, muka gyara su, muka sanya suka zama abkaran budare. Ma'ana jami'in budurwa kenan. Budare ala wazni tabare. Urban atraba. Wasu malamai suka ce hatta matan duniyan ma fa sai an daɗa ƙera su daban ne. Ai ƙwarai kuwa suka ce sai an mai da su kamfani an daɗa gyara su. To ai kai kanka malam bayan da kake a goggoce haka zaka shiga aljanna ba. Wallahi nake gaya muku, annabi cewa ya gaba ɗaya an aljanna samari ne matasa, duk shekarunsa ɗaya zai zama. Idan an shiga aljanna duk a irin mu matasa za a fito. Shekarunsu kai ɗaya, ba tsoho a gidan aljanna. Tsoho tukub tukub yana tafiya ana tokara babu, kowa matashi ne. Ya ce su kansu matan duniyan malamai suka ce an sha'ana hunna in sha'an nan ta shafe su. Allah zai je canja su don da an halicce su ne da sinadarin da yake la yaqbalu ad-daimuma wal baqa. Wana gingan jikin da aka halicce su bai iya ɗaukan dawwama ba, kuma bai zai wanzu ba. Dole gangan jiki ne mai expire, mai karewa. To yanzu dole a sake gyara su dan da za a zuba su a gidan aljanna har abada za su yi ta zama ba za su lalace ba. Amma ni yanzu ni da kai wannan gangan jikin namu dole Allah ya yi shi akwai wani satin shekaru da in ya kai wannan duk daɗin da kake ci wallahi sai ya yi baya. Kaga mutum multimillionaire ne amma fatar jikinsa tana naɗewa, kashi ya fara fitowa, lokaci ya yi alaji. Ko baka haɗa kayanka ba mala'iku sun haɗa maka. Kaga gangan jikin Allah ya yi shi ba mai dawwama ba ne. Allah sa kuna ganewa. To mu ɗin ma za a daɗa ƙera mu, matan ma za a daɗa ƙera su. In aka ɗauko maka matarka aka kawo maka ita za ka ce a hajiya ke ce kuwa? Saboda garau za ka ganta. Ba wani kwarkwata wani kwakwaf kwakwaf.
Ba wani datti, ba wani faso, ba wani ƙazanta, ba wani tsuguno, ba wani kaza. Malam, lami lafiya malam. Aljannan nan ai ya kamata mu yi aiki mu shige ta wallahi. Allah ka bautar da mu, ka ba mu ikon bauta maka don mu mutu mu shiga aljanna. Ka yadda da duk wahalar da zaka sha a nan duniya inda za a baka aljanna. To Allah ya ce wannan gidan aljanna lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Sai ce tilkal janna, waccar wato ita ce aljanna allati nurisu min ibadina man kana taqiya, muke gadar mawa bayinmu amma wanda ya kasance mai takawa, mai tsoron Allah. Hadhihi hiya aljanna allati wasafna bi hadhihi sifat al'azima, wanda muka sifanta muku da wannan sifa mai girma. Hiya allati nurithuha ibadana almuttaqin, muke gadarwa bayinmu masu takawa, su ne masu bin Allah fi sarra'i wad-darra, ana cikin jin daɗi ana bin Allah, ana cikin kunci ma ana cikin bin Allah. Wal kadhimuna al-ghaiza, masu haɗiyan fushi ‘yan aljanna. Wal afina anin nas, masu yi wa mutane afuwa da rangwame. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, har izuwa inda Allah ya ce su ne alwarithun, masu yin gado, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, waɗanda suke gadan wato aljanna kuma suna masu kaddara ma dawwama a cikin wannan gidan aljanna din. Allah ya Ubangiji, muna roƙonka da kyawawan sunannakinka da idan an roƙe ka kake amsawa. Ya Allah, kai mana arziki, ka sanya mu cikin bayinka da za ka yi musu taimako da tallafi, ka azurta su gidan aljanna. Dukkanin bayanin aljanna ne. Jannati adini lillati wa adar rahmanu ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. La yasma'una fiha lagwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Sai da cewa tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Wannan ita ce aljanna da muke gadarwa bayi wato masu tsoron Allah da takawa. Me takawa? Me ake nufi da takawa? Abin da ake nufi da takawa shine a Hausa ka iya cewa taka tsantsan. Ka yi taka tsantsan. Wane ka yi taka tsantsan da rayuwa, wane ka yi taka tsantsan da ni, wane ka yi taka tsantsan da Allah. Idan baka daɗa ganewa ba, kamar a ɗora ka akan wata hanya wanda hanyar nan a cike take da ƙayoyi, ƙaya, duk ƙaya ne a ciki, daga nan har zuwa gidanku, kuma a ce ka bi wannan hanya ɗin ka je gida. Ka bi wannan hanya ka je gida kamar yaya? Ba wata hanya in ba ita ba. Don Allah idan ka zo za ka bi ta, ya za ka yi? Sai ka duba inda za ka jefa ƙafarka ko? Za ka bi a hankali. To haka ake so ka rayu a duniya, inda Allah ya yarda sai ka sa ƙafarka, inda bai yarda ba ka ɗage ƙafarka kamar ƙaya ce, ba za ka jefa ƙafarka ka taka ƙaya ba. To bai kamata ka jefa ƙafarka ka je ka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To sai Allah ya ce mai malam,
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Haka dai.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Nan gurin Allah maɗaukin sarki ya kawo mana bayani ne na mala'iku dangane da kamalar ƙudura tasa da cikarta ta yadda yake sarrafa su yadda ya ga dama. Su kansu mala'iku da girman halittarsu sai yadda Allah ya da su. Abin da ya faru shine malamai suna cewa dalilin saukar wannan aya wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, ma'anarsa shine mu ba ma sauka. Ma'anar aya shine mu ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Ubangijinka ma'ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana, abin da ke gabanmu da abin da ke bayanmu na Allah ne. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Kalmar annuzul tana nufin sauka. Natanazzalu daga nuzul ne, ana nufin at-tanazzul, ana nufin an-nuzul ala mahl, sauka a hankali. Idan mutum ya sauko daga bene ɗab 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 ɗab, yana jefa ƙafarsa a hankali, shine at-tanazzul, ma'ana sauka a hankali a hankali. Mutawi ne na nazal, nazzala bitashdid. Kamar yadda malamai suke cewa ana itlaqin at-tanzil bi ma'anar nuzul mutlaqan. At-tanzilu yazo da ma'anar an-nuzulu. Can nace muku at-tanazzulu wa ma natanazzalu, yanzu ina magana akan an-nuzulu da kuma at-tanzilu. Tanzilu da nuzulu duk ma'anarsu guda ɗaya ne, sauka ko saukar da abu. To abin da ya faru shine manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama ya samu lokaci mai tsawo wahayi bai zo masa ba. Aka ɗauki lokaci mai tsawo Allah bai turo da mala'ika Jibrilu ya saukan masa da wahayi ba. Bayan mushrikai sun zo sun tambayi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama akan sha'anin Ashabul Kahfi da sha'anin Zulqarnaini da sha'anin rai, wai ina ran ɗan adam yake, me asalin rai? Har sai da mushrikai suka rinka cewa a ina ubangijin Muhammadu ai ya rabu da shayi, inna rabba Muhammadin qad khala, yani qad qalahu. Ubangijinsa ya yi fushi da shi, ubangijinsa ya ƙi shi, gashi ya ɗauki lokaci mai tsawo ma ko wahayin baya turo masa. Wani lokaci ne wannan aka ce ya kai kwana 15, wasu suka ce sama da haka. Sai ga mala'ika Jibril ya zo, sai manzon Allah yake ce da shi, ya Jibril, me ya tsare ka, me ya hana ka ka ɗauki lokaci? Na shiga cikin wani yanayi da ina buƙatar ka. Sai shi ma Jibril ya ce, ayya, ai ni ma ina cikin shauƙin in zo wajenka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, walakinni abdun ma'mur, sai dai kash ni ma bawa ne, umarni ake bani, ba haka kawai nake zuwa don son hira ba, ba kawai da na yi ra'ayi zan zo wajenka nake zuwa ba, Allah ne yake cewa in zo in same ka. Idza bu'istu ji'tu, in an aiko ni zan zo. Wa idza hubistu ihtabast, idan an tsare ni sai na tsaro, dole ba zan fita ba. To shine Allah ya saukar da wannan ayar, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Je ka gaya masa Muhammadu, mu mala'iku ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilai da malamai suke cewa shine dalilin saukar wannan aya.
Da kuma wadduha wal laili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kaga ai can sun ce inna Muhammadan wa yani inna rabbahu qad qalahu, ubangijinsa ya fushi da shi, ya ƙi shi, ya rabu da shi. Shine Allah ya ce ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah Ubangiji bai barka ba, kuma bai watsar da kashin ka, kuma baya fushi da kai. Akwai wata riwaya da ta zo, riwayar Imam Al-Bukhari da Imam Ahmad da Tirmidhi da Imam Nasa'i, daga Abdullahi dan Abbas, cewa manzo Allah ne ya ce wa Jibrilu: ma yamna'uka an tazurana akthar mimma tazuruna? Ya Jibrilu, me ya hana ka ka kawo mana ziyara sama da yanda kake kawo mana ziyara da? Ka daɗe ba kawo mana ziyara ba. Sai Allah ya saukar da wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, mu ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Abin da yake nufi, Jibrilu ne yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayin da annabin ya tambaye shi me yasa baya ganin sa. Shi ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lamarin saukanmu lamari ne da yana hannun Allah. Fa ana abduhu alladhi la ya'si lahu amra, ni fa bawan Allah ne da bana sabawa umarnin Allah, dan komai nawa gaba da baya duk a hannun Allah yake. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika, na Allah ne shi shi kadai. Aljihad kullaha wal amakin kulluha, dukkan wurare gabaki ɗaya da fuskoki gabaki ɗaya da zamani gabaki ɗaya, zamanin da da na yanzu, al-azmanul hadirati wal madiyati wal mustaqbala, zamanin da ya wuce da na yanzu da wanda zai zo nan gaba, future, da abin da ke tsakani. Wallahi ba mu isa mu yi wani abu ba, mu yi tanakuli, mu je can mu dawo, in ba da ikon Allah ba. Babu wani lokaci face yana hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. So a nan gurin ana nuna mana mulkiyatullah, mulkin Ubangiji, mallakar Allah akan komai. Numfashinka yana hannunsa. Yanzu yanzu nan in ka mutu, wallahi sai aka bingire. Yanzu yanzu ne kana numfashi, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, amma baka gajiya. Ko baka ba ne? Dan adam yana gajiya da wasu abubuwa ko? Kun taba ganin wanda ya ce ya gaji da yin numfashi, bari ya huta? Amma wallahi da za a sa maka wani device, wata na'ura za ta nuna maka yadda abin yake: ka shaƙa, ka furzar, ka shaƙa, ka furzar, ka shaƙa, ka furzar. Babu wani lokacin da baka numfashi ko bacci kake. In ka daina numfashi, to alama ne na cewa me? Ka tafi, ka tafi dai. Kai Malam Usman, ka yadda a ce na tafi? Ai an mun gaggawa. Insha Allah za mu tafi da ku gaba ɗaya da imani, insha Allah. To ka kau da lamiri kaji. Allah ya ninninka mana da imani bi sihhati wal afiya, ya sa mu tai masa bauta da yawa. Baka gajiya. Ina so ku lura, wani sako nake son isan muku da shi, saboda wannan numfashi yana da alaka da rayuwarka. In kai faskare za ka gaji, in kai bacci za ka gaji, in kai kaza za ka gaji, amma baka gajiya da yin numfashi. To wannan numfashin, akar makalla, ya je ya dawo, duk tafiyar da zai da dawo wanda zai a hannun Allah yake. Wa insha Allah akwai adadin wannan numfashi da aka ajiye maka, yana ƙarewa, babu wani oxygen da za a sa maka yi maka aiki, wallahi babu shi. To na Ubangiji ne, ka yadda da wannan. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka, ya kai wannan manzo, ba Ubangiji ne mai mantuwa ba, ba Ubangiji ne da zai barka ba. Mana nasiyan aw tarikan laka, a'a, ba zai manta ka ba kuma ba zai bar sha'aninka ba. Bari dai Ubangiji yana maka jinkiri ne, subhanahu wata'ala.
Yana sane da al'amuranka ga baki ɗaya, kai ba kai kaɗai ba, ma jami'i makhluqati qatu, dan halittu gaba ɗaya Allah yana sane da su. La yazubu anhu mithqalu dharratin ku fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Imam Ibn Kasir ya faɗa kamar da ya kawo riwaya a cikin tafsirinsa daga Ibn Abi Hatim, daga Yazid bin Muhammad, daga Abi Darda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da Allah ya halatta a cikin littafinsa fa huwa halal, ma ahallallahu fi kitabihi fa huwa halal, wa ma harramahu fa huwa haram. Duk abin da Allah ya ce haram ne, haram ne. Duk abin da Allah ya ce halal ne, halal ne, ko da kuwa kun ce halal ne ku. Wa man sakata anhu fa huwa afiya. Abin da Allah ya shiru, bai yi magana ba, bai ce haram ba, bai ce halal ba, to wannan afiya ne, afuwa ce, lafiya ne, rangwame aka kar ku je kuna tone tone me hukuncin wannan, tunda dai ba a yi magana ba, ku je kawai ku more. Ka san akwai yan kwakwale kwakwale. Duk abin da Allah bai yi magana a kansa ba, bai ce haram ne ba, bai ce halal ba, kawai shikenan afuwa ne aka yi muku shi, ku je ku amfana da shi. Faqbalu min Allah afiyata. Annabi ya ce ku karɓi afiya, afuwa, rangwame, sauƙaƙawa daga Ubangiji. Fa inna Allah lam yakun liyansa shay'an. Allah fa bai kasance yana manta wani abu ba. Kar ku taɓa tunanin tunda Allah bai yi ce wancan abun haram ne ko halal ba ne ba, kenan ya manta ne? Baya mantawa. Ma kana rabbuka nasiya, shine ma'anar wa ma kana rabbuka nasiya. Da ya gaya musu wannan hadisin, kawai sai karanta musu wannan aya. To sai Allah ya ce mai kuma? Rabbus samawati.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Wannan ubangijin shine rabbus samawati, ubangijin sammai ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Samawat, tsakanin sama da wata samar, mun sha faɗa a karatu, tafiyar shekara 500 ne. Tsakanin sama da wata sama tafiyar shekara 500, 500, 500, 500. Tsakanin saman bakwai da gadon mulkin Allah, al'arshin Allah, shekara 1000, tafiya shekara mai 1000. Haka ita ma wannan ƙasar take. Akwai ta ɗaya irin wannan, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, akwai ta shida, akwai ta bakwai. A can ƙasanta me yake? Aljanna a ina take? Wuta a ina take? Ƙasa. Shi yasa kullum ka rinka roƙon Allah ya baka ɗaukaka, ba dai kai ƙarba. Kuma wannan yake nuna ma duk inda zaka gudu, ka gane? Ya ma'sharal jinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu. In za ku iya zugawa da gudu, ku ruga ku gudu. Min aqtari samawati wal ard fanfudhu, la tanfuduna illa bi sultan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ina zaka je? In ka luluka sama, akwai ta ɗaya ta Allah ne, akwai ta biyu ta Allah ne, akwai ta uku ta Allah ne, akwai ta kaza ta Allah ne. Kafin ma ka ƙarasa sama sai ka yi da abun hawa mai shegen gudu ma sai ka shekara 500 tukunna. In ka ce za ka gudu ka shiga ƙasa, to kafin ka kai wata ƙasar ta biyu sai ka yi shekara 500. To ina za ka je? Na sha faɗa na maimaita yadda za ka gane wallahi malam Allah lamarinsa gaskiya ne ko? Amin. Idan ka hau jirgin sama, in ya tashi da kai, ya ɗan karkata haka, yana ɗan ƙasa-ƙasa, ka leƙo ka ga garinku, Kaga ginin da ya fi kowanne tsawo a garinku. Wato yadda kaga waɗannan kofunan haka za ka dinga ganin gidajen mutane. Wannan kofin ai babba ne ba. Wannan fa kawai ɗan wani 'yan kilomitoci ne kaɗan fa ya rabu, har ana faɗan ma iya adadin tsakaninsa da ƙasa. Kalli yadda kake ganinsa. Kai da kanka za ka ce inda a ce za a zo yaƙi a ce ka rugurguje Kano gaba ɗaya a jirgi, za ka iya rugurguje ta, saboda za ka iya ganin ta gaba ɗayanta. Wannan ɗan adam kenan fa ya yi sama yake hango halittun Allah kamar huluna, kamar kofuna, kamar kaza. To ina ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ƙaton kogi ba, kogi mai ruwa da yake tafiya, wallahi malam yadda zaka hango shi ne kamar zare, zaka hango hasken ruwan amma ɗan ƙarami haka. Mota kuwa yadda kaga chocolate ne yake tafiya haka za ka ganta yar bari tana gudu, amma kuma za ka hango ta. Wannan ɗan adam ne fa. Walillahi al-mathalul a'la. Ubangiji shine rabbus samawat, ubangijin sammai, wal ard, da ƙasai. An ce wal ard ne saboda an wadatu da ambatan samawat, ba sai an ce wal ardina ba. Kai ka sani duk wanda aka ce mai sammai bakwai ya san akwai ƙasai bakwai. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin kowace sama da sama, sama ta ɗaya, sama ta biyu ko? To wannan abin da ke tsakanin nan, wannan saman da wannan, shi ma Allah ne mamallakin shi. Ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, abin da ke tsakanin shi ma duk na Allah ne. Ana so a nuna mana ba abin da ba na Allah ba ne. Shi yasa dan wani ya hana ka, wallahi kaka damu. Ai ƙwarai da gaske ya hana ka, kai da kake da Allah, rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Rabbus samawat wa rabbu ma bainahuma wa huwa khaliquhuma wa khaliqu kulli shay, shine mahalicin komai, wa maliku kulli shay, mamallakin komai. To tunda haka ne ka yadda, fa'budhu, ka bauta masa shi kadai, wastabir li ibadati, kuma kai ikhlasi wajen yi masa ibada, kai haƙuri, shine wastabir li ibadati, fa akhlis lahu al ibada, ka kafa ranka da zuciyarka akan yi masa ibada da haƙuri da ƙarfi da juriya, shine al-istibar, haƙuri da dagewa, li ibadatihi, ga bautan Ubangiji, quwwatul ihtimal, da mudawama ala ta'a, dawwama akan yi wa Allah da'a. Jiya kayi sallah, yau ma kayi, kayi asubahi, kayi haƙuri, kayi azahar, kayi la'asar, kayi magariba, kayi isha'i, gobe za ka zo asuba, kayi salati, kayi subhanallah, kayi tasbihi, kayi istighfari, kayi sadaka, kayi azumi, kayi nafila, ka bi iyaye, ka je karatu, ka haddace Qur'ani, ka karanta hadisin Annabi, ka saurari wa'azi, ka tashi da daddare ana sallah, ka yi ibada. Wastabir li ibadati, ka yi haƙuri, ka dage, ka dawwama. Allah baya son ibada da na yi na yi na gaji na daina yi. Da kana sallar dare, yanzu kai ka daina. A da mun yi sallar dare, yanzu mun daina. Allah baya son wannan. Na yi azumin nafila, na daɗe ina, yanzu na daina yi, ba na yi. Allah baya son wannan. Bai zama wastabir li ibadati ba. Mana ibada da kullum, mana ban san me zan ce muku ba, kullum kana yi, kana dawwama, kana ta yi. Kullum sai mun zo mun yi. Yau mun zo mun tafsiri ko? In Litinin ta sake dawowa, za mu sake dawowa insha Allah. Gashi ko ba ko kobo ake ba mu ba, haka ne? Ƙwarai kuwa. Amma akwai wani abu a nan, a nan shi yake kawo mu.
Insha Allah inda rai da lafiya za mu zo. Muna neman me? Akwai wani abin da muke jira can a kiyama za mu same shi. To wannan shine ka dawwama kana yin abu. Wane ya ka har yanzu kuna zuwa karatu? Kai wallahi a mu dai muna zuwa. Ka ai wane kuna ƙoƙari wallahi, ai mu yanzu al'amura ina. Allah dai sauke, Allah ya sauke. Wato yana gaya ma da shi ma memba ne, amma yanzu ya fita. Wani azumin nafila kake? Ka wallahi sai na tuno da ba na fashin azumin Litinin Alhamis. Kai ma san da ƙoƙari, ai kana ina mamakin ka wallahi ka jure ni, ai tuntunin na daina. Ayya, manzo Allah ya ce Allah yana son aikin da za a yi shi a dawwama ana yi. Min al-mahdi ila al-lahadi, daga zanin goyo har zuwa kabari, ba daga kafa. Nafila ne an yi jiya, yawan ma za a yi. Karatun Qur'ani ne an karanta an karanta, kuma za a yi ta karanta har a mutu. Jiya wani dan uwa yake ban wani labari, bari in gaya muku shi. Na sha gaya muku a karatu magana makamanciyarta. Mutum ne malam bai da lafiya, yana kwance a gadon asibiti, na gefe da shi mutuwa suke ta yi. Yana da mugun ciwon da ba lalle ne ma ita shi ba. Wallahi malam da ya farka ko yana farkawa, haka yadda ka san tasbihi haka yake kiran 'ya'yansa lissafin kasuwa. Yana in dai zai fara yin magana, to magana kasuwa, waye a kasuwa, waye a kasuwa, shagona waye a kasuwa. Yaron yana baba, baba ya jiki, shi magana kasuwa yake yi. A ce wane ya ce a kira shi zo mun lissafi, a kira shi zo mun lissafi. Ba shi da lafiya fa, kodarsa ba guda ɗaya ce an cire ta ma. In ya zo ya mai lissafin ya ji bai abin da sai ce kar ka sake zuwa, ina wane, tafi ka je ka kula min da kayana. Ni na san wahalar da na sha tara kuɗin nan, na yi kaza na yi kaza, wannan kuɗin na sha wahala wajen tara su. Yaron yana baba ka yi addu'a Allah ya baka lafiya. Ba shi ne a gaban shi ba, kuɗi, kasuwa, kasuwa, waye a shago, kasuwa, kasuwa, ya kasuwar akwai ciniki, akwai ciniki. Ta'isa Abdul dinar, ta'isa Abdul dirham, ta'isa Abdul khamisa, ta'isa Abdul khamila, ta'isa wantakasa, fa idza shika falantaqash. Haka annabi ya faɗa. Bawan dinari ya halaka, bawan kuɗi, bawan dirhami ya halaka, bawan riguna ya halaka, bawan alfahari da abun hawa, alfahari da wurin zama, gaba ɗaya rayuwarsu shi akan wannan ne kawai. Annabi ya ce Allah ya ce in ƙaya ta soke shi ya yi ihu, kada Allah ya cire masa wannan ƙayar. Ya halaka, ya kifu, Allah ya kifar da shi cikin halaka. Haka annabi ya faɗa. Tuba li abdin akhidun bi anani farasihi fi sabilillah. Ma dalla wata bishiya a gidan aljanna ta tabbata ga wani bawan Allah da yake riƙe da linzamin dokinsa don ya tafi jihadi saboda Allah. Lahira yake nema ba duniya ba. Wallahi, wallah, yana daga cikin ibtila'in da Ubangiji zai maka, ka ji da kyau, idan ya jarrabe ka da son duniya, ka yi kuka, ka zubar da hawayenka yayin da aka saka maka son duniya sama da tunanin lahirarka, ka shiga uku. Wallahi. Kaga wannan duniya? Kaga wannan duniyan? Shi ko kusa. To in dai babu wani wanda ya kama da Allah, dan me yasa za ku zo kuna bauta Allah, kuna bauta wa wani Allah?
Ku ba kuka ce babu. Yaya aka yin za ku faɗi kuke kiran sunan wani shehi ko wani wali? Yaya aka yi kuke zuwa kabari kuna tsuguna kuna kiran sunan wane da wane? Saboda kuna buƙatar haihuwa, saboda kuna buƙatar jari, saboda kuna buƙatar mulki. Yaya kuke zuwa kuna neman sa'a a wajen wasu ba Allah ba? Saboda kuna neman kujera, kuna neman mulki, kuna neman sarauta, kuna neman kuɗi. Hal ta'lamu lahu samiyya? In dai ba wanda ya kama da Allah, to bai kamata a bauta wa wani irin bautar da ake wa Allah ba. In dai ba wanda ya kama da Allah, to bai kamata a ji ana neman sa'a da rabo a wajen wani ba Allah ba. Allah ba shi da shabi fi sifatin min sifati, babu wata sifa daga cikin sifofin Allah da ta yi kama da wani na ɗan adam. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Bayan wannan sai Allah kuma ya kawo mana labarin matsayin mushrikai dangane da aƙidar tashin alƙiyama, aƙidar tashin mutum daga kabari. Sai Allah ya kawo mana maganganunsu na banza da suke faɗa na ƙaryata ranar tashi alƙiyama. Wannan alƙiyamar da baka tunaninta, baka tunanin za ka tsaya a yi maka lissafi da hisabi. Kuma Allah ya mana bayani a cikin ayoyin, kuɓuta tana tabbata ne ga masu tsoronsa, azaba tana tabbata ne ga waɗanda suka kafirce masa, suka kafirce wa kiyama. Malam mai Allah ya ce,
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Na'am.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Sai mai kuma?
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah ya ce wa yaqulul insan, wai ɗan adam yana cewa a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Yanzu bayan na mutu wai za a daɗa tashi na a fito da ni wai raye? Wai Allah ake challenge. Zan gaya muku waye mai faɗan haka ɗin. Kuma wallahi a cikin 'yan uwanka masu sallah ma akwai masu irin wannan tunanin. Allah kurun ana maganar tashin kiyama ne ana yi, kai ne kake tunanin kiyama. Shi gani yake kawai in dai baka samu duniyar nan ba kawai an gama da kai kawai. Kuma wallahi zai yanka maka tsiyar da baya tunanin za a tashe shi, baya ji a ransa za a tashe shi. Tunda akwai wanda aka samu yana zagayawa a kasuwa yana cewa wa zai bani ya karɓa a lahira. Wallahi shago shago yake bi a garin musulmi, a shagunan musulmi. Kai yanzu wannan ya yadda da kiyama? Gani yake ku ne kuka yadda akwai kiyama wai za a haɗu, to ka ba mu mun je can a biya ka. Kuma wani tsayar da wani ɗan adam zai yi maka, wallahi malam aikace ko bai fito ya buɗe baki ya gaya maka ba, aikinsa yana nuna cewa wallahi bai fa yadda ba. Wa yaqulu al-insanu a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Allah ya ce awala yazkuru al-insanu, Allah kenan sai ce yanzu shi mutum ɗin bai tuna ba, anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Yanzu shi ɗan adam ɗin bai tuna ba cewa mu kafin wannan lokacin mun halicce shi, shi ba komai ba. Fa rabbika, Ubangiji ya rantsuwa da kanshi ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da girman Ubangijinka da ɗaukakar Ubangijinka, Lanahshurannahum, wallahi sai mun tashe su. Wallahi malam, ko dan adam ne ya ritsa kai ce wallahi wallahi sai na maka kaza, ina jin ya kamata ka girgiza. Ballantana Rabbul Izza, Rabbul Kamal. Ubangiji ya ce wallahi lanahshurannahum, wallahi sai mun tashe su daga kan kabarinsu. Zumbur kowa zai tashi, har wanda dabbobi suka cinye shi, har wanda kyarkeci ta cinye. Wallahi dan adam ba komai ba ne. Wallahi jiya ɗin nan yiwuwar haka bayan mun tashi karatu muka je asibiti Aminu Kano, muka zo muka duba wani yaro, matashi ne, yana tsakiyar ganiyarsa, amma ka je ka ga yadda Allah ya mai da shi kamar tsinke. Malam, saboda tsabar ramarsa da ya rame ya lalace, ba a iya ganinsa, sai dai aka kewaye shi, sai kai kawai, kan ne kawai, sai haƙware ya tsiyaye ga baki ɗaya. Aiki za a yi masa, wai ana jiran a ɗan bashi wani abu ya ci ya yi ƙiba, a samu fatar da za a kama. In an yanka jikin, ɗinki ma baya iya yiwa, ya ƙare gaba ɗaya. Malam, ana ɓare shi duk ƙasansa gashi nan kana gani. Muka je muka duba shi, bai san mun je ba. Muna tafiya bai fi minti 15 ba ya mutu. Ina jin ba mu gama shiga gida ba ya mutu. Mun je mun masa addu'a, Allah Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Yan uwan suna ta godiya, Allah saka da alkhairi. A lokacin cewa muke Allah ya bashi lafiya, amma wallahi lokacin da yake ganiyarsa ya fi ka lafiya. Allah kuwa ya fi ka lafiya, amma Allah ya ɗauke shi. Awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a fa wa rabbika lanahshurannahum. Allah ya ce wallahi sai mun tashe su, ba su kaɗai ba, wa shayatin, har da shaidanun da suke sa suke shaidancin. Thumma lanuhdirannahum, sannan wallahi za mu halatto da su. Kun san hadara ai, za mu hallaro da su haula jahannama, a gefen jahannama, jisiyan, suna gurfane. Kaji kai, a kakkafe a gurfane, kneel down. Haka za mu zube su a gefen jahannama, mu gama musu hisabi, mu tura su kuma. Dan adam wallahi kai yadda kai ba komai ba ne. Dan abu kaɗan Allah zai maka in ya cafke ka, ba za ka kai labari ba. Shi yasa ka yi amfani da lafiyar da Allah ya baka ka bauta wa Allah. Shine kullum abin da muke faɗa: ka yi sallah, ka yi nafila, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi azumi, ka yi biyayya ga iyayenka, ka yi sadaka, ka yi riƙo da aƙida, ka daina shirka, ka daina bid'a. Duk abin da Allah ya tara maka na duniya, je ka cinye in ka ga dama. Kai waɗannan ka gama da duniya. Ma ya lait, ya lait, wa ya gane wannan bayanin? Mantuwa ce da mu. Gashi nan kullum ɗiban mu ake ana kai mu. Wa fi kulli yawmin lana maitun nushayyi'uhu. Wani mawaƙi ya ce kullum, kulle yawmin lana maitun nushayyi'uhu. Muna da ba ina muku labarin mutuwa kuna cewa Allah ƙara lafiya. Malam, kaji malam ya ce wai na turo karatun Fulani, waƙa Fulani. Wato malam, inda za mu yi ta waƙar ma za mu yi, ai za mu ci a waƙar ma ai. Haka ke so ka ci. Ana yi ne da Don a haddace. Muna da mamaci kullum, haka yake gaya mana yana wa'azi. Muna da mamacin da muke raka shi. Allah karim, Allah karim, jazakallahu khairan. Muna da mamacin da muke raka shi ina? Makabarta. Kullum. Na'am, in kai baka raka ba sai an raka. Ko yau ɗin nan da safe mun kai wani bawan Allah, wannan bawan Allah da nake muku wazi akan shi. Muka ɗauke shi muka kai, sai muka tarar da makabartar a cike. Ku lura da wani ikon Allah, galiban da safe za ku ga ake binne mutane. Insha Allah ta'ala an fi mutuwa da yamma ko da daddare. To akwai ranar da duk da safe za a mutu. Wata juma'a ce wadda ba ta da Asabar a bayanta. Allahu akbar, yawmul qiyama kenan. Ita kan wannan ranar juma'a ne da walaha. Yasa annabi ya ce babu wani mala'ika makusanci ko na nesa ko wani annabi ko manzo ko wani bawan Allah salihi ko wata dabba ko me da ka sani a duniyan nan, ko mutum ko aljan, face in dai ranar juma'a ta zo suna jin tsoron wannan juma'ar, dan zai iya yiwa ta zama ita ce ta tashin alkiyama. Ranar Allah ya halicci annabi Adam, a ranar ya ɗauki ransa, ranar juma'a ya sa shi aljanna, a ranar ya fitar da shi daga aljanna, a ranar za a tashi alkiyama, a ranar za a mutu gaba ɗaya, a ranar za a tashi alkiyama, a ranar za a ce kowa ya shiga gidan aljanna, kuma a ranar ne Allah yake wa ƙari wa mutane 'yan aljanna. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Wannan ƙari ɗin yawmul mazid, yawmul juma'a kenan. Shi yasa aka ce duk wani alheri da ɗan adam ya samu yana da alaƙa da ranar juma'a. Ku yawaita yau manzon Allah salati ranar juma'a da daren juma'a. To ɗan adam ya ƙaryata Allah. Wai in na mutu za a tashe ni? Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi, 'ala Allahi, 'ala Allahi yasir. Wai kafirai sun raya cewa ba za mu tashe su ba. Ina so ka gane wani abu guda, wanda ya ce ba za a tashe shi ba kafiri ne. Shi sa ce za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, bara a tashe su ba. Qul bala wa rabbi, kai rantsuwa da Ubangijinka, la tub'asunna, wallahi wallahi sai an tashe ku. Kaga a nan ya ce la nahshurannahum, nan kuma ya ce la tub'asunna. Alqari'a mal qari'a wa ma adraka mal qari'a. Ka san me alqari'a? Mai kwankwasa. Wani abu sai rabbul izzati. Kiyama za a yi maka magana sai aka ce mai kwankwasa. Kai, wani yayi wa'azi ya kwankwashe ni. Akwai mai kwankwasa, ita ce kiyama. Ka san me mai kwankwasa? Rana ce da mutane za su zama kamar fari. Idan fari aka yi kamar ruwan fari za ga ai wargaje, wani yana shiga wani, wani yana shiga. Kaga irin yadda kaga an zuba kifi an watsa musu abinci, ko ka taba gani? Wani yana hawa kan wani, wani yana kalfarashil mabsus. Wa takunu aljibal kal'ihn almanfush. Aljibal duwatsu, ka san al'ihn almanfush? Ina auduga da aka kaɗe ta, auduga da aka katse ta, auduga da aka cire ƙwayar audugar ta zama hololo, kana hura ta ku tashi za ta yi ko? To wallahi haka za ga duwatsu malam suna tashi sama suna narkewa. Kal ihnil manfush. Ranar ba abin da zai maka amfani sai aikinka da sallarka da karatunka da zikirinka da salatinka. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya.
Ka ji ba? Cikin sauƙi. Wanda ma'auninsa ya nauyi yana cikin isha. Ka san me isha? Life, life, rayuwa radiya, comfortable rayuwa, yardajiyar rayuwa ta jin daɗi, wanda sikelin ya cika da ayyukan alheri, wanda yanzu ba ka so ka yi. Sanyi ya hana ka fita sallah asuba, sanyi ya hana ka ƙiyamun laili, ga dogon dare, ka yi bacci ka farka, ka yi bacci ka farka, amma ka ƙi ka ƙiyamun laili. Bargonka ya fi maka mutunci. Akwai ranar da wallahi tallahi malam aikin nan zai maka amfani. Azumi irin wannan lokacin gara ƙwasa ne wallahi. Dare ya fi tsawon, rana ba ta da tsawo, ba zafin rana, ba takura, ka yi ta azumi don watakila bara baɗi ba kai. Wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda mizan ma'auninsa yayi shamfera, ya shafal shafal shafal, ba nauyi, fa ummuhu, ummuhu, ummu uwa. Allah ce uwarsa, mahaifiyarsa ta zama hawiya. Wa ma adraka ma hiya? Ka san me yayi wannan hawiya? Narun hamiya. La ilaha illallah. Wata wuta ce, ita ce uwar mutum. Alhaqatu malhaqatu wa ma adraka malhaqa, kadzabat samud wa adun bil qari'a. Wacce alqari'a din? Adawa da samudawa sun karyata alqari'a. Dazu da ce ma alqari'a malqari'a wa ma adraka malqari'a, sai ce kazzabat samud wa adun bil qari'a. Amma ka ji sakamakon, fa amma samudu fa uhliku bit taghiya. Adawa fa, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyat ayamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Allah ya ce akwai wani saura kuma? Kaga wanda ya saura a cikin su? Hal tara lahum min baqiya. Wa jaa fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a fa asaw rasul rabbihim fa akhadhahum akhdhatan radiya. Inna lamma tagha al ma hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.